Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙudiri kashi na huɗu. Dr. Yusuf baya tsoron komai, kawai lokaci yake jira. Allah ya kai kowa lokacin shine babban fatansa. Tun ƙarfe 6 Mari ta gama shirinta, dama can ita ba mai baccin safe bace, sannan ta saba da kaye-kaye. Sai dai a wannan lokacin ta zauna ne jiran aiwatar da hukuncin da Umma ta yanke game da maganar da ta zo musu da ita. A yanzu da ta fuskanci dakta, tambayoyi ne cike a kwakwalwarta fiye da amsoshinsu. Shin zai yarda da laifin da ya aikata ko zai ci gaba da musantawa? Me zai faru daga yanzu tsakanin dakta da Mari, tsakanin ita kanta Asiyar da Dada, tsakanin su da mahaifinsu, tsakanin Mudassir da Mari, da kuma tsakanin gidansu da mutanen garinsu? Ba za ta iya cewa akwai nasara a tattare da tafiyan nan da ta yi ba, amma ko a hakan ma shi ma Dr. Yusuf zai yi tasa asarar ba su kaɗai ba. Aƙalla hakan ta so ya faru tun farko. Dama ta yi hakan ne don ta koya masa darasi, ya san cewa su ba kan wallasa ba ne. Don ba zai mayar da Mari gangar da zai ci moriyarta ya jefar da koranta ba. Kuma ko nan gaba ba zai ƙara aikata wa wasu 'yan matan irin abin da ya yi wa Mari ba. Ta nisa a can cikin zuciyarta, za ta so a samu maslaha game da wannan matsalar. Za ta so a ce likitan nan ya amince da wannan ciki a matsayin tsautsayi, ya tausaya musu gaba ɗayansu ya auri Mari, da zarar ta haifi abin da yake cikinta. In ya so sai a tsara cewar ta koma Jos da zama ne har lokacin da ta haihu. Shi kuma Mudassir a bashi haƙuri a mayar masa da kayansa. Mafarki ne da ta san zai yi wuyar faruwa, amma dai ai ba a hana ganinsa ko? Sai dai ganin mafarki alhalin ba a barci ake ba ɓata lokaci ne, kamar yadda take ganin wannan ƙudurin nata. Amma ita ba mai saurin karaya ba ce, za ta tsaya ta ga abin da zai faru. Tare da sallama mahaifiyar dakta ta shiga ɗakin da take. Tana ɗaure da atamfa mai launin ruwan toka da kuma ratsin ja. Da shigar ta ƙamshi ya mamaye ɗakin. Ta kalli Asiya fuska a yatsuna ta tambaye ta, "Me yasa biki kwanta akan gadon ba? Ai kuwa biki huce gajiyar ki ta jiya ba." Asiya ta durƙusa cikin ladabi ta gaishe ta sannan ta ce, "Nan ɗin ma ya wadatar." Haƙiƙa ƙasan kilishin da ke ɗakin akwai taushin gaske. Dama ita tun can kan tabarma ta saba kwana, don haka gado ya sha zamansa. Ya ma fi ƙarfinta, ita dai Allah Allah take ta ji abin da Umma take tafa da shi. "Na ga kaman kin shirya ko?" Asiya ta gyaɗa kanta ta ce, "Eh, na shirya Hajiya." Umma ta yi murmushi. "Umma za ki kira ni. Larai za ta kawo miki kalaci, ni kuma zan je na shiri. Dan za mu je tare da ke har can garin naku. Domin mu tare mu samu maslaha baki ɗaya, ko ya kika ce?" Zuciyar Asiya sai bugawa take yi da sauri. Za a so hakan, amma ita ba za ta so ba. Saboda zuwan Umman kwatsam zai iya haddasa babbar damuwa tsakaninta da Dada. Amma idan ta ƙi kuma za a ce ba ta da gaskiya, don haka ta amince. Komai zai faru kam sai dai ya faru, don ta riga ta shiga iya wuya, babu halin ta fita ko ta ja da baya. Larai ta kai mata lafiyayyen sinasir da miyan naman rago zaƙo-zaƙo, haɗe da ruwan shayi. Shayin kawai ta kurɓa don addu'a ta cika mata ciki dam. Roƙo take yi tare da cikakken fatan komai ya zo cikin sauƙi. Ƙarfe 7:15 Umma ta sa Larai ta kira ta kan ta fito su tafi. Ko da ta fito ta iske ta canza kayan jikinta zuwa wani leshi mai kyawun gaske, launin ja da zaren gwal. Ga daham a wuyanta wanda yake zikirin nera. Ta rufe jikinta da gyale babba amma na yayi. Hannunta da manduwa guda biyu manya, wanda ta tabbata su ma gwal ɗin ne. Shi yasa shekarunta ba sa nunawa, ga dai Asiya yarinya ce, amma sai ta ga kanta kamar ganye ta saka a jikinta ba sutura ba. Da suka fita waje ɗaya daga cikin jerin motocin da ta gani jere jiya ne a bakin ƙofar fita daga gidan. Motar a kunne take, da alama direban ya shirya ne yana jiran su. Sai da suka kai dab da shiga sannan ta lura da wanda yake zaune a kujerar direban. Dr. Yusuf ne ya sha jamfa shuɗi, kansa da hula ta zanna tangaran, sai sheƙi take yi. Ita ma ta san hulan ne albarkacin wanda zai auri Mari irinsu yake sakawa idan ya je zance. Mari, Asiya ta sake nisawa. A wannan rana dai komai zai zo ƙarshe cikin ikon Allah. Abin da ke duhu zai fito haske, wataƙila hakan zai kawo haske a gare su baki ɗaya. Gaban motar Umma ta umarce ta da ta zauna saboda ta nuna musu hanya. Ba na son mutane da yawa su san abin da ake ciki, ina fatan kin fahimta. Asiya kuwa ita ce ta fahimta don ko mahaifinsu ba su faɗawa ba. A lokacin ta gaishe shi ya amsa cikin maƙogaransa. Ba ta yi zaton Dr. Yusuf zai amince da zuwa da Gaude da kansa ba. Gaskiya ta yi mamakin haka. Yin hakan zai fallasa shi, amma duk da hakan zai je? Ƙarfin hali ne ko kuwa kamun Allah? Za dai su gani. Suna tafa fuskar nan tasu a murtuke kamar hadarin jiya da yamma. Yau da safe kuwa wuri da danshi, haka rana ta leƙo a bayan manya-manyan gajimare. Iskar damuna tana busawa ta tagar da ya ɗan rage kaɗan. Sun isa garin da Gaude cikin awa 3:30. Asiya bata taɓa shiga mota mai gudu irin ta dakta ba. Sai ka ce jirgin sama?
Dakta kuwa tun shigarsa bai furta komai ba, kallon gabansa kawai yake yi. Sai a lokacin da ya tambaye ta hanyar da zai ɗauka zuwa da Gauda, da kuma wanda zai ɗauka zuwa gidansu. Garin nasu dai kamar kullum yake, manoma suna gonakinsu, matasa suna gewaye da teburin Isa mai shayi da indomi, tsofaffi kuma suna zaune a filin kasuwa a ƙarƙashin bishiyar cediya, wasu suna ƙofar gidajensu a ƙarƙashin bishiyar maina, wasu kuma sun fara aikin gidajensu da ya zube, kasancewar ruwan sama ya fara ja da baya a wajensu. Mota irin ta Dr. Yusuf ba kasafai take zuwa garin nasu ba, don haka duk wuraren da suka bi sai an bi su da ido yiwu. Wasu wuraren ma sai da wasu suka tashi suka dunkule hannayensu sama suna furta, "Kiyaye ka," kamar dai yadda suka saba yi wa 'yan siyasa idan suka shigo garin nasu a lokacin zaɓe neman ƙuri'a. Yara kuwa suka riƙa bin su da gudu suna murna da dariya tare da shafa jikin motar. Asiya ta tabbata a lokacin sunanta zai bazu a daba-dabar garin nasu. Waɗanda ba su santa ba a da yanzu za su santa saboda ganinta da aka yi a gaban baƙuwar mota. Ita dai zuciyarta sai dib-dib kawai take yi. Ta fara jin taraddadi. Babu kowa a ƙofar gidansu, hatta yaran da suka saba zama a kan yashin da maƙwabcinsu ya tara su yi wasa. Yaran da suka biyo bayanta ne suka tsaya kallonta, wasu kuma suna yi mata oyoyo. Umma ta fito daga motar, shi ma ɗan nata ya fito. Irin kallon da ya yi wa ƙofar gidan ya bayyana ƙyamarsa. Me zai hana shi ƙyama tunda ba kamar gidansa ba ne? Taiwa Umma iso suka shiga tare, shi kuma ya tsaya daga waje, kansa yana kallon wani wajen. Yaran duk sun watse, an bar wasu 'yan kallon ƙwaƙwaf. Wasu manya ma suka iso gare shi suna miƙa masa gaisuwa. A tsakar gida suka tarar da Mari tana shara, ai kuwa tana jin sallamarsu ta gane su ne ta jefar da tsintsiyar tare da daka tsalle ta rungume ta. Dada ta fito da sauri a razane jin ihun da ta yi. Me haka? Sai ka ce ba jiya kuka rabu ba? Ni na yi zaton ma ko wani maciji kika gani kika yi wannan ihun? In ji Dada. Nan fa suka shiga dariya suna kwatancen Dada, kafin hankalinta ya kai ga kan baƙuwarsu. Baƙuwa muka yi ne? Barka da zuwa. Umma ta yi murmushi ta amsa da yauwa, barka ka dai. Ganin yanayinta da kuma irin shigarta ya sa Dada ta umarci Mari da ta ɗauko mata wundunta a ɗakin babansu, ta shimfiɗa mata a ɗaki, sannan ta yi mata iso. Asiya ta durƙusa ta gaida Dada, ita kuma ta tambaye ta ya makaranta. Ai Muhibbat ta shigo jiya, ta ce min kun yi waya, kin gaya mata cewar kwana ya kama ki. To ya Malam Sunusin, kin bar su dai lafiya ko? Asiya ta haɗiye yawu, ta fahimci Muhibbat kare ta tai, amma dai kam yanzu komai zai bayyana. Ta gabatar da baƙuwarsu ga Dada, sannan ta fita ta ba su wuri. Tana jin Dadar ta umarci Mari da ta kai musu abin sha. Bayan sun keɓe cikin ɗaki cikin zumuɗi Mari ta tambaye ta, "Yaya, kin same shi?" Fuskarta na nuna hankoro da zumuɗi. Asiya ta kalle ta sosai. Ko idanta ne, don sai ta ga kamar ta ƙara zubewa. Ta ji zuciyarta ta ƙara sosuwa. In Allah ya yarda za ta samu waraka daga yanzu na har abada. Ta amsa mata, "Eh, na same shi." To me ya ce? Me yasa ya daina ɗaukar wayata? Ya amince zai aure ni? Wace ce wadda kuka zo tare? Ko ba tare kuke ba ne? Saura kaɗan ta yi dariya duk da bugun da zuciyarta take ta ƙarawa kowace daƙiƙa. Sannan ta ce mata, "Za ki samu amsoshin tambayarki idan har kika banni na amsa su." Suka yi ɗan murmushi, Mari ta ce, "Ki yi haƙuri, wallahi tun jiya muke ta sa ido ni da Muhi. Da ba mu ganki ba ne muka yi wa Dada ƙarya cewar kin kwana a gidan Malam Sunusi Lalaye." To da aiki, don kuwa al'amarin ya girma ya wuce ƙananan ƙarairayinsu. Ta ce da Mari, "Farko dai ya ce bai san ki ba." Mene? Ta katse ta tare da gwalo idanunta ta dafe ƙirjinta. Shh, yi a hankali mana. A yanzu mun zo ne da mahaifiyarsa, da ma shi kansa. Mari ta ƙara dafe ƙirjinta. Da gaske? Asiya ta gyaɗa kanta. Da gaske, yana ƙofar gida. Kin ga a yau komai zai warware a san me ake ciki ko? Har a lokacin bata cire hannunta daga ƙirjinta ba. Asiya ma ta fahimci hakan, ko ita ma nata ƙirjin barazanar fashewa yake fido da zuciyarta, balle kuma Mari. Dada ta kwala musu kira su dukansu. Suna isa suka same ta fuskar nan tata a ɗaure babu alamar haske ko kaɗan. A lokacin kam ta tabbatar zuciyar tata ta faso ƙirjin nata. Ba haka muka yi da ku ba, Dada ta furta cikin murya mai kaushi. Kan Asiya a sunkuye yake, abin da ya rage a cikin zuciyar nata na cike da nadama. Ki yi haƙuri Dada, na san zai yi wuya ki bari na je idan har na faɗa miki wurin da zan je. Ba laifinku ba ne, laifina ne da na nuna muku yarda har kuka yi amfani da raunina kuka yi min ƙarya. Umma ta tsoma bakinta. Yanzu dai ki yi haƙuri don Allah. Kuskure dai an riga an yi shi. Tunda har mun zo, yanzu sai su je su samu ɗan autan a waje su gama komai. Ni a shirye nake da tilasta masa auren Mariya idan har shi ya aikata laifin nan a gare ku.
Dada ta kalle ta. Idan kuma ya ƙi amincewa fa? Wannan dalilin ne ya sa na zo tare da shi. Ai ba shi ya kansa ba, ba kuma shi ya haifi kansa ba, dole zai bi umarnina. Dada ta nisa, to zai fi kyau ya shigo ciki, don a yi komai a cikin sirri, kin san garin namu ƙaramin gari ne. Nan take Umma ta fidda wayarta ta kira shi, ka shigo ciki. Ta kashe wayar sannan ta kalli Asiya ta ce mata, ki je ki nuna masa hanya. Asiya ta fita zuciyarta da nauyi. Ta san Dada dai ta yi shiru ne don Umma, amma ba wai don ta haƙura ba. Tabbas sai ta fuskanci hukunci bayan sun watse. Lokacin da ta isa ƙofar gidan ta gan shi a tsaye yana fuskantar ƙofar gidan tare da waya a hannunsa. Ta nisa, lokacin gaskiya yayi, lokacin bayyanar haske yayi. Za ta ga idan zai ce bai san Mari ba idan ya fuskance ta. Bismillah kawai ta ce masa ta gaba, yana biye da ita. Shi ma bai ce mata uffan ba. Yana tafiya kamar wanda zai shiga kurkuku. Ko da ta kai ƙofar ɗakin ta yi masa izinin ya shiga. Umma ta matsa masa don ya samu wajen zama a ɗan tsukakken ɗakin nasu da babu girma. Gadon Dada ne ɗaya wanda aka shimfiɗa wa tsohon zanin gado koɗaɗɗe, sai teburin da ta jera kwallayen ta farare masu murtala, da kuma wasu shirgin kaya a ƙasan tebur ɗin. Ɗakin talaka ne amma a tsaftace yake. Bayan ya samu guri ya zauna sai Asiya ta shiga, ya shiga gaishe da Dada. Ta lura har a lokacin idan Mari bai bar kallon ƙofar ba. Ta bi idanun nata da kallo sannan ta kalle ta. Mari yaya ne? Mari ta kalle ta cikin tambaya. Kin ce kun zo da Yusuf. Asiya ta kalle ta cikin mamaki. Eh mana, ba gashi nan ba? Mari ta kalli dakta tare da ɗaure fuska ta ce, wannan? Sannan ta girgiza kanta. Wannan ba shi ba ne Dr. Yusuf ɗina. Asiya ta kalle ta a firgice. Me kika ce? Ba Dr. Yusuf ba ne a gabanki? Me take shirin ji? Mariya ta sake kallonsa. Ko shakka bana yi Lamunde, wannan ba shi ba ne Dr. Yusuf. Ya salam. Asiya ta ji kamar numfashinta zai ɗauke. Me ya samu Mari kuma? Ko ganinsa a gabanta ne ya sa ta ta ruɗe? Kin ce Dr. Yusuf Haruna. Eh, Yusuf Haruna, shugaban asibitin sauƙi da ke garin Bauchi ba? Cikin takaici fiye da ruɗani Asiya ta ƙara nuna mata shi. To ai shi ne wannan. Mariya cikin nutsuwa ta ce, na fa san abin da nake yi Lamunde, wannan ba shi ba ne. A lokacin da Asiya ta sake kallon dakta, ta lura da cewa ya lumshe idanunsa tare da jan gauran numfashi, sannan ya buɗe su ya zuba mata su. Ba shi kaɗai ba, Umma ma haka. Yusuf ɗin da na sani ya yi makaranta ne a jami'ar Maiduguri. Yana da abokai guda biyu, Hadi da Sadi. Hadi matansa biyu, amma Allah bai ba shi haihuwa ba. Shi kuma Sadi kwanan nan ya aure. Dukansu suna aiki tare a asibitin sauƙi tare da Dr. Kabir. Ainihin gidansu dakta yana Kandahar ne, babban gida ne da koren fenti, gidan marigayi Alhaji Rabi. Wannan karan Umma ce ta yi magana domin Asiya ba ta da ƙarfin hakan saboda ba ta yarda da kanta ba. Gashi ta ɗan kalli wurin da Dada take, ta ga irin hararar da take galla mata. Ji ta kamar a tsakiyar tukubar tsire take. Sai gumi ke keto mata, yawu kuwa ya kafe a bakinta. Ta lashe leɓanta, tana jin ƙarin sautin bugun zuciyarta a cikin kunnuwanta. Da tana da iko da ta yi fuka-fukai ta fire ta saman ɗakin. Mariya, idan kwatancenki ne to wannan shine da ke gabanki. Mariya ta riƙa kallon kowannensu kamar ba su da kunnuwa. Ni fa wannan ban san shi ba, ban ma taɓa ganinsa ba. Asiya tana jin idanuwansa a kanta, amma bata yadda ta yi motsi ba don kada a tsire ta da ranta. Ta makare a waje ɗaya yayin da nadama ta cika ta. Duk baƙar wahalar nan da ta sha tare da bala'in da ta fuskanta da kuma hatsarin da ta shiga sun tashi a banza. Har fa karnuka ne suka kusa far mata, amma wai a ce komai ya tashi a tutan maho. Sai dai da akwai ɗan kamanni kaɗan tsakaninsa da Dr. Yusuf. A lokacin ba Asiya kaɗai ba, dukkansu da ke ɗakin sai da suka zuba mata idanu. Zuciyarta fat-fat kawai take yi. Anya, ba za ta haɗu da hawan jini ba kuwa saboda bugun zuciya? Kama kuma, Umma ta tambaya. Eh, akwai ɗan zubi kaɗan, zan iya cewa ma kamanninsa ne. A lokacin ne Asiya ta samu ƙwarin gwiwar kallon dakta. Ta lura ya tsayar da hankalinsa ne akan Mari. Ta riƙa addu'a a zuciyarta na cewar kada ya watsar da su ya ficewarsa. Ba mamaki zai ɗauke su maƙaryata waɗanda ba su san abin da suke yi ba. Ta san ba don Umma ba, da ƙila yanzu ya kira masa 'yan sanda sun tafi da su. Bai kai tsawonka ba, amma ya fi ka hasken fata. Idanunsa manya ne, yana da murya mai nauyi sosai. Sai a lokacin dakta ya buɗe bakinsa a karo na farko ya yi magana tun bayan sallamar da ya. Kina da hotonsa ne? Mari ta girgiza kanta. A'a, yawancin hotunan da muke ɗauka suna wayarsa, ya ce zai tura min da zarar ya siya min waya irin tasa. Idan na nuna miki wani hoto za ki iya gane shi? Ta gyaɗa kanta. Me zai hana?
Dakta ya fitar da wayar shi daga aljihu ya shafa kanta, ta yi ‘yar ƙara sai ta kawo haske. Ya shiga shafe-shafe har ya kai wurin da yake son ya tsaya. Asiya kuwa ganin take ya ɗauki tsawon shekara guda kafin ya kai nan, tsabar ƙosawar da ta yi. Yana cikin nan? Ya nuna mata wani hoto da yake ɗauke da mutum huɗu suna zaune a jere a cikin wani ɗakin taro. Kowannensu yana cikin jamfa suna fuskantar wanda yake ɗaukansu a hoton. Hoto kuwa ya fito tar kamar za su fito su yi magana. Ta girgiza kanta, baya cikin nan. Asiya ta ji wani yawu makwat ya wuce mata a wuya. Ita dai sai yadda Allah ya yi da ita kawai. Duk rashin faɗa Dada ne tun farko ya kawo mata haka. Dama tun akan hanyarta ta zuwa yadda ta dinga samun cikas jikinta ya raya mata cewar wannan tafiya babu alheri a cikinta. Amma taurin kanta ya ƙara mata ƙaimi. Yanzu gashi ta janyo musu matsala fiye da wadda suke ciki tun farko. Lallai allura ta tono garma, kaza ta tono wuƙar yanka kanta. Dole mutane yanzu su bibiyi dalilin zuwan wannan mota ƙofar gidansu a wannan rana, kuma za a tono asirin da suke rufewa a da. Me babansu zai ce kenan yanzu? Ku ci gaba da bibiya ta domin jin yadda za a warware wannan kitimurmura. Mun gode muku da jimirin saurare, sai mun haɗu a kashi na gaba.